Ce a zuciya kunshe. Shi son baya ɓoyuwa, gan shi kan fuskarka, ni dai ina son ki, ke ce a zuciya kunshe. Ga kinan kyakkyawa, zubin da ba a kushe. Gare ni kin zama bango, rayuwa kin nashi.
Wa nake gani kamar Ahmad?
Fati, dan Allah ke ce? Ko dai mafarki nake yi?
Ahmad kenan, ni ce wallahi.
Allah sarki Fati, ashe za mu ƙara haɗuwa a rayuwa tun fa da muka rabu a makaranta.
Amma dai yanzu ka gama digiri ɗinka ko?
Fati, a baya jikin ya aure ko?
Auren lafiya? Da na yi aure ai da ba za mu haɗu ba.
Haka ne? To yanzu daga ina haka?
Ai mun dawo nan unguwar. Ga gidanmu can.
Aha, ba can gaba? Aha, to masha Allah. Yauwa Fati, akwai magana. Amma yanzu ki bani namban ki. Ko bari in baki namba ta? Idan na dawo yanzu ina sauri zan je wani guri. Idan na dawo zan kira ki za mu yi magana.
To shikenan. Miƙo wayanka na sama.
Shi son baya ɓoyuwa, gan shi kan fuskarka, ni dai ina son ki, ke ce a zuciya kunshe. Ga kinan kyakkyawa, zubin da ba a kushe. Gare ni kin zama bango, rayuwa kin nashe. Ni ina ƙaunar ki. Labarin zuciya, labarin zuciya, labarin zuciya, tambayi fuska ya bayyana.
Ya ina tsaye da ke kin yi shiru kin ƙyale ni fa lafiya?
Ka faɗi maganar da za ka faɗa a haka, ina jin ka.
Ki juyo ki kalle ni mana ki san me nake faɗa miki.
Bana da buƙatar kallon fuskan mai yaudari.
Aisha, me damuwar ne?
Ahmad, kada ka yaudari zuciyar da ta kama da tsananin so da ƙaunarka. Kada ka yaudari wacce ta baka amanar zuciyarta da kanta. Kada ka zama sanadiyar zubar hawayena, kuma ka so mai son ka. Kada ka yi ƙoƙarin yin fatali da nishaɗin da ke cikin zuciyar wanda yake son ka, bayan kana da tabbas akan cewa kai ne farin cikinsa. Kada ka haɗa wuta da ruwa, ma'ana kada ka raba soyayya ta gida biyu. Idan kana so ka ga tsantsar so tamkar ruwan kogi, to ka so yarinya guda ɗaya.
In dai soyayya da akwai fuskantar juna, to ƙarshen ta aure ne. In kina son ki samu so na gaskiya, to dole sai kin sa da haƙuri.
Ahmad kenan, ba kowa ake mallaka zuciya ba sai wanda ya san darajarta. Domin kuwa shi so yana buƙatar kulawa, kuma duk wanda ya ce yana son ka, to ka so shi ko da a ce da wasa yake, domin soyayyar wasa takan zama gaskiya.
Me yasa kike jifana da irin waɗannan miyagun kalaman? Ko so kike ki mai da kanki kamar wata ƙaramar yarinya?
Ahmad kenan, wannan kai ya dama, ni bai dame ni ba.
Aisha, ki yarda da ni mana. Wannan 'yar makarantar mu ce kuma budurwar abokina ce.
Dama maza haka kuke. Da zarar an gan ku da wata sai ku buɗe baki ku ce budurwar abokin ku ce. To ni da gaskiya bana son haka, ka fita a harkar ta.
To shikenan naji. Dan yi murmushi mana an gani.
Labarin zuciya, labarin zuciya, labarin zuciya, a tambayi fuska ya bayyana. Labarin zuciya.
Yauwa baby, dama ina so maka wata tambaya tun jiya sai kuma na manta.
Tambaya? To ina ji ki, mene tambayan ki?
Wai ta ya ake fara jin soyayya? A zuciya ne ko kuma a rai?
Ta ya ake fara jin so, a zuciya ne ko a rai? To ni da abin da na sani a ido, a ido ake fara jin soyayya.
A ido kuma?
Lokacin da na fara ganin ki, ai idona ne suka fara ganin ki. Sannan sai suka ɗauki hotonki suka tura ma ƙwaƙwalwa na, ita kuma ta tura a zuciya na.
Gaskiya ne malamin so, amma ni ya iya sani na ido gane gane yake yi, sai ya aika wa zuciya saƙo sannan ita kuma ta amince.
Ido shine sila mana. Ai ke ma kin faɗa fa da kanki, ido gane gane yake. Ai shi ya gani ya ji yana so ya tura ma zuciya. Ai ido ma in ya ga abu zai ji ya burge shi.
Haka ne. Amma da mamaki.
Ai baki san wani abu ba. Dan ma yunwa nake ji ne, rashin sa'ar da aka yi. Da kin ji maganganu kala kala.
Yauwa bara in shiga gida in ɗauko maka abinci ko?
Ke wa gaya miki yunwar abinci nake ji?
To dama ana jin wani yunwa ne bayan na abinci?
Yunwar wa'innan daɗaɗɗen kalaman naki nake ji, wani abinci kuma?
Gaskiya ne ka fara kafcan naka ko? To ni ban shirya ba, kaga yanzu ma mama ce ta sa na aiki na gudu nan.
A haba.
Yi mana.
Ba za mu yi haka da ke ba, tashi. Uzurin Umma ya fi namu. Gaskiya. Tashi tashi ki tafi. Maza ni ba zan yadda ba.
Gaskiya a'a.
A? Na fa zo da bulala. Tashi ki tafi, Allah tashi. Ni tafiya ma zan yi.
To kaga ka tsaya ka ji.
A? Ki tashi ki shiga, ni ma daman zan je in karɓo wani saƙo. Idan na dawo zan zo. Ki je ki gama wa mama aikin ta. Idan kika gama in na dawo har gidan ma zan shiga.
To ai ba mu gama firar ba.
Wallahi zan mare ki. Sai an jima. Ki je mana ki tafi. Sai kin tafi zan tafi.
To ni ka fara tafiya.
Shi son baya boyuwa, gan shi kan fuskar ka, ni dai ina son ki, ke ce a zuciya kunshe. Ga kinan kyakkyawa, zubin da ba a kushe. Gare ni kin zama bango, rayuwa kin nashe. Ni ina ƙaunar.
Assalamu alaikum kyakkyawar zinariya ta.
Wa alaikum assalam farin ciki na.
Lafiya na ganki a nan a tsaye?
Kawai na ji a jikina za ka dawo yanzu. Kuma na fito na ga ban ganka ba. Shine na zauna jiran ka tunda ma dama ka ce mun ba za ka jima ba za ka dawo.
Kar ki ce min ke ma kin fara jin yadda nake ji a jikina.
Kai, wannan ai son kai ne. Inda kana jin yacce nake ji a jikina, da ina ga za ka tattara gaba ɗaya ka dawo gidanmu da zama.
Wala har kin ban dariya. To me marabi na da wanda ya gidanku? Dare, safe, rana kullum ina hanyar zuwa gidanku.
Ok, abun gori ne ko? To shikenan ka shirya gobe za ka ganni a gidanku.
To, ashe gobe za a yi ruwa da kankara.
To shikenan zan baka mamaki za ka ganni na zo.
To shikenan Allah kai mu sai na gani.
To ya soyayyar mu?
Eh, soyayyar mu tana nan amma dai gaskiya ba ta da lafiya.
Me ya same ta kuma?
Kawai dai ina yawan kewarki. Fata na dai ki kula min da kanki domin shine ma'ajin sirri na da dukkan duniya gabaki ɗaya.
Masoyina kenan. Idan na rasa ka dole in zare. Domin ka jefe ni da dafin soyayyarka a guri mafi rauni a cikin jikina. Kalaman da kake bin ko da yaushe a kullum kuma su ne suke sa nake ƙara son ka a cikin zuciyata.
Ina kuka akan sanki. Sanki ya toshe min dukkanin ƙwaƙwalwata. Ko da yaushe ke nake tunawa. Ba wani abin da nake tunani in ba ke ba irin babban nan.
Kunshe.
Iye, Amadu, ana ne kuma lallabo. Ana soyayya ne a. An bar wansu suna lallabo nan ko?
Wancan ɗan Yaraba ne, abokin wasa na ne. Ɗan Yaraba!
Amadu, Amadu.
Salamu alaikum.
Amadu, Amadu.
Bai rabe, bai rabe.
Salamu alaikum.
Bai rabe, bai rabe.
Amadu, Amadu.
Ya ka
Menene sunan yarinya?
Kai bai rabe. Ni dai na san ku ba munafukai ba ne. Amma yanzu ya kake so ka zama munafiki ne? Ya za in gaya maka sunanta?
Kin san mu ba mu yin gulma kuma kin san mu da ke akwai amana ta ya zamu yi gulmanki.
A'a ɗan Yaraba, ina tsoron gaya ma kuma ka je ka zagayo ka zo ka ma abu.
Ah, Amadu, Amadu. Kosi, kosi wahala, babu wahala.
To shikenan zan gaya ma sunanta Aisha.
Aisha, Aisha Amadu, suna mai kyau.
Eh. Eh. Eh.
Allah sarki, Aisha yarinya mai kyau.
Sunan za ka ce ya Kai, kai, kai.
Assalamu alaikum. Eh?
Kai an gaya ma nan kudu ne?
Shi zai gaisa da Aisha ne.
Hauka kake za ka gaisa da matana nan kudu ne?
Ba gaisa, a sada zumunci ne.
A a ni ban san wani zumunci ba, daga yau ma an ka ganta kar ka ƙara kula ta.
Mu da ma mu ba kala mu ba ne, mu da muna wuri namu namu ne ai.
A to ai in gaya ma ne gaskiya dan ni wallahi kai akan wannan fa kai wallahi.
Allah sirri. An yi hankuri. Soyayya ruwan zuma.
Yawwa.
A sa soyayya.
To mun gode, mun gode.
Sai me zaki aure shi?
Kai je ka za mu zan same ka a unguwa.
Okay.
Akwai magana zan zo, zan zo. Sai an jima, sai an jima, mun gode.
Sai an jima.
Sai juma.
Labarin zuciya.
Soyayya ruwan zuma.
Labarin zuciya, labarin zuciya, labarin zuciya.
Wai dama kai ne?
Eh, ni ne, ko baki ji daɗin zuwa na ba ne?
Me abin jin daɗi a zuwan naka?
Aisha, kina ban mamaki wallahi. Da ki arziki yana binki, kina gudunsa. Me wancan yaron zai tsinana miki? Eh?
Dakata Rabil, ka gyara kalamanka. Ina so ka sani Ahmad ya fi ku komai a rayuwa. Kuma ina son Ahmad ba don kuɗi ba, sai don abubuwa uku da yake da shi wanda kai baka da. Na farko dai Ahmad ya fi ka ilimi. Na biyu Ahmad ya fi ka sanin darajar ɗan adam. Na uku Ahmad ya fi ka tarbiyya. Don haka Ahmad ya fi ka nesa ba kusa ba a wajena.
Duk wannan tunaninki ne. Duk abubuwan nan da kika lissafa kuɗi na iya siyan su.
Rabil kenan, baka san meye rayuwa ba kuma da sauranka. Ina so ka sani akwai abubuwa da yawa wanda kuɗi ba za su iya siya ba. Ba ni da lokacin da zan iya tsaya maka dogon bayani, amma zan faɗa maka abubuwa guda biyu ka je ka yi tunani a kansu. So da kake magana, da babu so da ba mu zo duniya ba. Kuɗi da kake magana a kansu, su kansu kuɗin son su ake, kuma da ana siyan so da kuɗi, da baka samu damar tsayawa da ni a nan wajen ba.
Za ki gani kuɗi yana iya siyan komai a wannan duniya.
Ke ce a zuciya kunshe, ga kinan kyakkyawa zubin da ba a kushe. Gare ni kin zama bango, rayuwa kin nashe. Ni ina
Kaga, ni ga wanda nake jira nan ya zo. Sai an jima.
Jinin ki ne ke gudana a cikin jikina bai ɗaya. Labarin zuci, labarin zuci, labarin zuci, labarin zuci, labarin zuciya a tambayi fuska.
Sanda zuwa masoyi na abin alfahari na, hasken duniya ta abin bege na.
Lafiya lau ruhin zuciyata.
Sorry fa, ka ganni da Rabil ko? Wallahi wai ya zo min akan magana.
No, bana buƙata. Bana buƙatan jin komai, ni na yarda da ke, bana zargin ki. Fatana kuma da burina kar wata rana wani ya ƙwace min.
Ka kwantar da hankalinka masoyina, ba wanda zai iya ƙwace ni daga gare ka.
Yarda da amincewarki su ne suka tabbatar min da soyayyarki a gare ni.
Farin ciki baya ɗorewa sai tare da baƙin ciki. Don haka kowane hali na shiga, ba zan taɓa manta da kai ba.
Kin san mene? Gaskiya ina gudun wani abu guda ɗaya. Gani nake kamar iyayenki ba za su yarda na aure ki ba, duba da ni ɗan talakawa ne. Wannan shine kawai abin da kullum nake tsoro nake.
Ahmad, so nawa zan faɗa maka ka daina min wannan maganan, ba na so. Me yasa za ka ringa min magana da ta alaƙanta ka bayan ka san cewa ina son ka kuma?
Ba komai, na ji, bari zan dawo, zan wuce gurin aiki.
Kai kenan baka da wani lokaci daga aiki sai makaranta?
Sorry, in na taso ta nan zan biyo. Me kike so a kawo miki?
Babu abin da nake buƙata, ni dai kawai ina so ka dawo min da kanka har wajena, my love. Amma fa gaskiya yau ka yi kyau sosai.
Oh, da ba na yin kyau kenan ko?
No, ba haka nake nufi ba, baka gane ba. Kawai dai yau ɗin ne ka fita daban da kullum. Gaskiya ka haɗu sosai.
Ke tamkar hasken wata kike, mai haske duniya. Kuma kalamanki tamkar siga suke ma abocin zaƙi. Tabbas kin yi kama da kanki. Hakan ne yasa na ji ina son ki.
A kowane lokaci idanuwana sukan yi kishi da zuciyata. Ko ka san dalilin haka?
To, mene dalili? Faɗa min dai.
Saboda a kowane lokaci zuciyata ita ce abu mafi kusanci tare da kai. Idanuwana kuma su ne suke yin nesa da kai.
Ba zan iya misalta yadda sanki yake ninkuwa a cikin zuciyata ba a kowace rana.
Ka yi nasarar jan ra'ayin soyayyata. Na mallaka maka linzamin zuciyata. Kai ne mutum na farko da Da na taɓa faɗawa kalmar so, kuma yanzu ma zan maimaita ina son ka.
Kar ki damu, yanda nake ji dangane da ke gaskiya ne, kuma ki ma kin san da haka cewar ina son ki.
Ta ya zan kasance cikin damuwa bayan ko da yaushe kai ne abin tunanina, da son ka nake kwana, da son ka.
Ina ma a ce zan zamo hawaye ta yanda zan ke kwanciya a cikin idanuwanki. Kumatunki ya zamanto shine farfajiyar da zan ke yin rayuwa. Leɓenki ya zamanto shine ƙarshe na, wato inda zan ke mutuwa ke.
Sarki ɗan gata, ba zan mance da karamcin da ka min ba. Ka taimake ni, ka kyautata min, ka karrama ni, ka martaba ni, ka mun mutunci, na sadaukar maka da rayuwata gabaki ɗaya.
Ke mai nagarta ce, na yaba da halayenki, iliminki. Kamilalliyar yarinya.
Da soyayya tana kisa, tabbas da ni fatalwa ce a cikin wannan duniya. Domin soyayyarka ita ce ɓargon jikina.
Ya annurin zuciyata, ya fitilar rayuwata, ya ruwan dare gama duniyar masoya, ya ke jigon tafkin ƙoramar sona. Zan wuce makaranta. Daman na zo in ganki ne saboda yadda zan ji daɗin karatu ko da na je makaranta.
Kai nake so kuma kai nake ƙauna. Kai ne muradina. Kai nake buri. To ka kula min da kanka. Sai ka dawo.
To, me ne sharaɗin naki?
Ban yadda ka kalla ba balle a kalle ka.
Kar ki damu, ni naki ne nake kaɗai.
Ko da ke ma ban yadda ba gaskiya. Ka bari in ɗauko maka niƙaf ka sa.
Oh, kina nufin baki yarda ba ma da ni. To shikenan ma ni na yi fushi.
A'a. A'a, ni fa ba haka nake nufi ba. Shikenan sai ka dawo, ka kula da kanka.
To shikenan. Kula min da kai.
Labarin zuciya, labarin zuciya, labarin zuciya, a tambayi fuska na bayyana. Labarin zuciya.
Masha Allahu, tunda Allah ya damun da kai lafiya. Da fatan dai baka bari wata ta kallon min kai ba.
Ah, albishirinki.
Goro.
Ai na miki ƙanwa ma.
Ban fahimci ƙanwa kaman ba, ina kenan.
Kin san wani abu kuwa? Yau ina tunanin ki kawai na rinƙa yi a makaranta. Ke ko karatu ma ban tsaya na. Wai ya ina miki magana kin yi shiru da kin yi wani banza da ni. Me ya faru?
Ko tambaya ma kake kenan. Gaskiya na yadda namiji ba ɗan goyo ba ne ba, kuma sai yau na tabbatar da hakan. Ahmad, kai da kanka kake kallon cikin idanuna kake faɗa mun wai ka yi min ƙanwa a makaranta. Kuma kana faɗar hakan ma da farin ciki.
Sorry, wasa fa nake yi. Kawai dai na miki dan na ji me zaki ce.
Amma ni gaskiya bana son jin hakan ko da a mafarki. Ka ji ci gabana yake ta faɗuwa kuwa? Hakan zai iya sa zuciyata ta buga.
To shikenan, sorry, ki mun afuwa, ba zan ƙara ba.
Labarin zuciya, labarin zuciya, labarin zuciya.
Allah je ka kira min yarinyar nan, sunanta Aisha.
Wa alaikum salam.
Wancan yana kiran ki.
Ana kiran ki.
Ka je ka ce ba za ta zo ba.
Kai zo zo.
Ka ce tana zuwa. Baby na, ba na son haka. Mutum yana da daraja, mutum ba abin wulaƙanta ba ne. Ki je ki ji me ya zo da shi mana.
Baby, baka san halin mutumin nan ba, inda ka san halinsa wallahi da ba kai kanka ba za ka bani dama in saurare.
Ba ni na ce ki je ba, ki haƙuri ki je.
Wallahi ni da ba inda za.
To shi kenan, I love you. Ki je ki dawo, ki kula min da kanki.
Ka kula min da kanka. Ko kai ne?
Ni ne. Ba gaisuwa ba komai, kawai za ki zo ki ce ni ne.
Gaisuwar me zan maka? Aje ni kai?
Aisha, kina ban mamaki wallahi. Yaushe za ki rabu da wancan ɗan talakawan ne? Eh?
Ka faɗi duk abin da ka faɗa, ba ni da lokacin yin shashanci, ka faɗi duk abin da ka faɗa wucewa zan. Domin ina da wanda ya fi ka, wanda yake cire min damuwa. Da haka ba ni da lokacin da zan tsaya ta.
Kin san Aisha me ke burge ni da ke? Ina son izzarki saboda ina son ki. Ina ƙoƙarin cire ki daga gurin da bai dace da ke ba, amma ba kya gani. In kika amince da ni, ba ma ke ba, duk wanda ya raɓe ki, wallahi zan ƙawata duniyarsa. Da ke da duk danginki. Ki rabu da wancan da shi kanshi bai taimaki kansa ba.
Dakata, arziki ba a kanka aka fara ba. Cikin sa ka zo ka same ni. Kar ka faɗa min magana mana da Allah mala. Kai wallahi ka san ba da ban shi ba, baka isa na saurare ka ba. Kaga ko yanzu ka tabbatar da cewa ya fi ka saboda alfarmasa kake ci na zo nan wajen.
Kin san me ke ban mamaki da ke? Kina ta maganar san shi kike, san shi kike so, baya duba kuɗi. To so a da ne yake haka, yanzu so ya koma waye kai kuma ɗan waye, ma'ana me kake da shi, me aka tara ma.
Kana maganar wai wani kuɗi kuɗi. To bari in faɗa maka, kuɗi ba sa siya wa mutum daraja. Domin daraja baiwa ce daga Allah wanda kuma kai baka da ita. Baka da darajar da zan kula ka.
To ai shi kanshi kuɗin baiwa ce. Ba lallai ka roƙe shi ya baka ba, in Allah ya baka ya riga ya baka. Ki yadda cewa zan miki rana, Aisha.
Kaga, ba ni da isasshen lokaci da har zan iya ɓatawa a gare ka ina jin wannan shashashin maganganun.
Sannin ki da zuwa. Ya na ga kin dawo ranki a ɓace.
Kuma menene, ba kai ka ja min batun da kai ka ce in je wajensa? Na faɗa maka wancan mutumin wallahi baby ba mutum ba ne ba. Inda ka san halinsa ko da ba za ka ci ba, gaba ɗaya bai san darajar ɗan adam ba.
Ina dai a kaina yake magana.
Ya nuna wannan mutumin da kake nuna damuwa a kansa shi ya tsane ka, ni kuma ka san duk wanda baya son ka ni wallahi bana ƙaunarsa.
Kar ki ji komai. Dan mutum ya tsane ka ba shine yana nufin zai yi nasara a kanka ba. Nasara ta Allah ce. Mu ga Allah muke nema ba wani mutum ba. Kuma ni ba tsoron sa nake ji ba, ban ma da matsala da shi. Wannan abin da yake yi shirman shi ne, zai iya gaji ya bari, kar ki damu. Ɗan yi murmushi mana kuma. Bancin kin dawo gun nawa ba ki murmushi.
Shi son baya ɓoyuwa, gan shi kan fuskar ka, ni dai ina son ki, ke ce a zuciya kunshe. Ga kinan kyakkyawa, zubin da ba a kushe, gare ni.